Daga wannan makaranta ta mu ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da ke number 4 Madarka Road a Gaskiya Layout a nan Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ka gafarta musu. Karatu da ya mataki da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da mana jagoranci da datar da mu zuwa ga abin da yake wato daidai ne kuma ya yarda da shi. A jiya muna karatu a ƙarƙashin aya ta 19 a suratul Nisa, lokaci sai ya ƙure. Don haka malam zai maimaito mana aya ta 19, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
A jiya muka ce al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah ya rubuta hadisi a cikin littafin shi Sahih al-Bukhari a ƙarƙashin kitabun tafsir, tafsirin wannan aya a lambar hadisi na 4579, riwayar sahabi Abdullahi dan Abbas. Ibn Abbas ya ce Larabawa sun kasance a zamanin jahiliya, idan wani daga cikinsu ya mutu, to iyalin shi, magadan shi, su ne suke da iko akan matar shi ko matan shi. In sun so sai su aure ta, in sun so sai su aurar da ita, su kai sadakin su ma a aljihu. In sun so su mata haka, ba su aure ta ba, ba su aurar da ita ba har da duk ma dai yadda al'amari yake, iyalin mamatan su ne suke da iko da ita ba ɗan uwanta ba. Sai wannan aya ta sauka don ta rusa wannan muguwar al'ada da aka gada a jahiliya. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum, ba shi halatta a gare ku, an tarithun nisa'a karha, ku ce za ku gaji mata a bisa dole ko a bisa tilasci. Wala ta'buduhun, kada ku ce za ku kuntata musu. Litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun, don ku karɓe wani sashi na abin da kuka ba su a matsayin sadaki a sa'ad da za ku aure su. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai wa in su mata naku sun zo da alfasha wacce take bayyananniya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, Allah ya ce ku yi zamantakewa da su mataye, idan ƴaƴanku ne ku waliyansu, idan matanku ne ku mazajensu, ku yi zamantakewa da su bil ma'rufi, ta hanyar da ta dace a bisa ƙa'ida Su saboda wani dalili, ko dai dalili da ke komawa zuwa ga halittarsu, ko dalili da ke komawa zuwa ga ɗabi'arsu. Ma'ana, ka aure ta, a tunaninka tana da sura kaza da kaza da kaza, da ka aure ta sai ka ga ba haka ba ne. Kaga yanzu ka ƙi ta saboda wani dalili da ke komawa zuwa ga wata halitta tata, ko kuma ka aure ta da tunanin tana da ɗabi'a kaza da halayya kaza, da ka aure ta sai ka ga akasin haka. Shi ne fa in karihtumuhun, idan ma ku mazajen kun kyamaci waɗannan mata da kuka aura, kyamar da ya zan tana da alaƙa da ɗabi'a ko tana da alaƙa da halitta, Allah sai ce ku yi haƙuri, don fa'asa an takrahu shay'an, yana iya yiwuwa ku ƙi wani abu ko ku kyamaci wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, amma Allah sai ya sanya alkhairi mai yawa a cikin wannan abu. Wannan aya a jiya mun karanta ta, inda ma a yau mun maimaito ta ne, mu ɗan waiwaye ta, mu ƙarasa tattauna matsaloli na fiƙihu da darussa da ke cikin ta, sai mu ɗora mu ci gaba daga inda muka kwana. Faɗin Allah da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Wato ya ku waɗanda suka yi imani, ba shi halatta a gare ku ku ce za ku gaji mata a bisa dole. Malaman tafsiri suka ce wannan gabar ana magana ne da al'auliya, wato waliyan mamaci, dangin mamaci. Allah yana jan hankalinsu, yana jan kunnensu cewa ku yi halatta a gare su ba su ci gaba da gudanar da mata a bisa muguwar al'adar nan tasu ta jahiliya, su ce za su gaje su, su ce su suke da iko a kansu, ko su ce za su aure su. Allah Maɗaukakin sarki sai ya hana haka. Ma'ana kaga wannan zance ne da aka fuskantar da shi zuwa ga iyalin mamaci. Sannan faɗin Allah da ya ce wala ta'dhuluhun, kada ku kuntace su matan, kada ku tauye musu haƙƙinsu, kada ku matsa musu, litazhabu bi ba'd ma ataytumuhun, don ku karɓe wani ɓangare na abin da kuka ba su a matsayin sadaki kuka aure su. Yanzu kaga wannan zancen da su ake a karara a zahiri, kaga ana magana ne da al'azwaj, wato mazajen mata, wato mazajen da suka aure mata. Kaga sai ya zama farkon ayar ana magana ne da waliyan mata ko kuma iyalin mamaci. Sai ya zama wala ta'dhuluhunna ana magana ne da mazajen da suke auren mata. Ina fata an fahimta. Allah ya kurbi maza ya ce wala ta'dhuluhun, kada ku kuntace mata, ay la tudayyiquhunna, kada ku kuntace su, kada ku danne su, kada ku tauye musu haƙoƙinsu, kada ku cutar da su. Manufar hakan ta kai su ga wato su ce bari su ba ku abin da kuka ba su na sadaki kuka aure su don su ƙunshi kansu. An fahimta da illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in su matayen sun zo da alfasha wacce take bayyananniya. Mecece alfasha bayyananniya? Malamai suka ce zina. Zina. Wasu suka ce alfasha bayyananniya ita ce bakar magana, mugun hali, sa'insa da abubuwan da suke in ka tattara su za su shiga ƙarƙashin abin da malamai suke kira da al-nushuz, wato mace ta yi wa mijinta kayar baya, in yi gabas sai ta yi yamma, in ya ce hagu sai ta ce sam baka isa ba dama ne, in ya faɗa sai ta tanka, muryar shi sama ta take da nashi, ita ce cinkwalar shi, ita ce tsine wa iyayen shi albarka, ita ce faɗin ya sake ta Dama mata suka yi irin waɗannan ɗabi'u a sa'ad da ya zan ba su ƙaunar zama da waɗannan mazajen. Don haka sai su tattali kalmomin da za su kusa da mazajen, da mazajen su ce sun sake su. Don haka in aka sake ta sai ta ce alhamdulillah, ta bi nono fari, irin yadda suke cewa. Dama manufar ta ta fusata shi ya sake ta. Ta aikata alfasha, ta aikata mummunan aiki, manufar haka shi ne ya sake ta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu laifi abin da aka hana ku maza da aka ce kada ku kuntace su, kada ku tauye musu haƙƙinsu don su ba ku wani sashi abin da kuka ba su a matsayin sadaki kuka aure su. Wannan hanin sai Allah ya ɗage shi a sa'ad da mace ta zo da abin da ake kira da alfahisha mubayyana. Ina fata mun fahimta. Ma'ana an hana ku cutar da su ko maza, an hana ku tauye musu haƙoƙinsu matuƙar kuna zaman lafiya da su. To amma a sa'ad da mace za ta zo da alfasha bayyananniya, ka ga matarka tana zina, ko ka tabbatar matarka tana bin maza, ko ka tabbatar matarka tana bin tsohon saurayinta, kaga alfasha ce bayyananniya. Ko ka tabbatar matarka tana yi maka abubuwan da a shari'ance ana iya saka su a ƙarƙashin nushuz, wato tawaye ko ƙayar baya. To a wannan hali musulunci sai ya halatta maka abin da ya haramta maka a baya. Me ya halatta maka? Shine babu laifi ka iya hana ta haƙoƙinta don ta ji ta ƙuntata, sai ta ɗauki sadakin da ka ba ta ka aure ta, ta mayar maka a matsayin hulu'i, ta yi mata kanta hulu'i. Ma'ana madadin ka sake ta kai asarar sadakinka, to sai ka tauye ta don ta zo da alfasha. Ku kiyaye ta don ta gaji, ta ɗauki dukiyarka na sadaki da ka ba ta ka aure ta sai ta mayar maka. Yanzu ka ga kai asara ba kenan. Ina fata an fahimta. Allah sai ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku maza ku yi zamantakewa da matayenku bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace a bisa shari'a. Asali malamai suka ce al-mu'asharatu ashiruhunna umarni ne na ashara yu'ashiru mu'asharatan. Ma'anan mu'ashara shine al-mukhalafatu wal mumazaja, shine zamantakewa, cuɗanyar juna, wato yanayi na zamantakewar rayuwa da zamantakewar aure. Allah Maɗaukakin sarki sai ya umarci maza da su yi zamantakewar aure da matayensu bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace a bisa tsari na shari'a. Na fata mun fahimta. Shine malamai suka ce abin da ake nufi da al-mu'asharatu bil ma'ruf, kamar yadda babban malami al-Imam Ibn Kathir al-Dimashqi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, ya ce izharul bashar wa talaqati wal intisab. Shi ne a sa'ad da kake tare da iyalinka, kake tare da matarka, to ka bayyana mata sakin fuska, ta ga alheri tattare da kai a zahirinka, sannan ka saki jiki da ita a rayuwa, ka zauna da ita a matsayin, wato a matsayin abokiyar zama, abokiyar shawara, abokiyar tattaunawa. Ka ja ta a jika ta ji alkhairi kuma ta ga alkhairi tattare da kai. Malamai suka ce lafazin mu'ashara lafazi ne da ya tattaro ma'ana ta ihsanu suhba, wato kyautata alaƙar zamantakewa da mace, wa kaful adha, da kange mace daga duk abin da zai cutar da ita. Kai kada ka cutar da ita, kuma kada ka bari wani abu na cutarwa daga wani ya iso zuwa gare ta. Sannan dukkan wani haƙƙi da ka sani nata wanda yake a kanka na wajibi da ma na mustahabbi, suka ce kai ƙoƙari ka sauke wannan daidai gwargwadon yadda za ka iya. Duk wani alkhairi da za ka iya yi wa wani, to ka fara yi wa iyalinka a cikin gida, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithi ingantacce, hadithin da al-Imam Abu Dawud ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: khairukum khairukum li ahlihi Ce haƙƙi na farko da ke bayyana kyautata mu'ashara da ke tsakanin kai da iyalinka, suka ce ya zan akwai sallama a tsakaninku. Kai za ka shiga gida, kai wa iyalinka sallama. Ana kada ka ji cewa don gidanka ne kawai ka shiga ba sallama. Yana daga cikin kyautata mu'ashara tsakanin kai da iyalinka a sa'ad da za ka shiga kai sallama. Na biyu, sakin fuska da magana mai kyau. Na uku, tausasawa ga iyalinka da yin wasa da iyalinka, raha da wasa, da kuma wato auna ƙarancin shekarunta, don su da dama za ka ga ka girme ta, ka fi da shekaru, matsayinka a cikin mutane naka ya fi nata. To kada ka mu'amalance ta a haka, ka mu'amalance ta a matsayin shekarunta daidai da tunaninta da halayyarta. Sannan na huɗu, ka riƙa hira tare da iyalinka, ka ba ta labari ta baka, a sa'ad da take baka ka saurara mata. Ina fata mun fahimta. To sannan ka karantar da ita addininta, ka kwaɗaitar da ita akan da'a Allah madaukakin sarki. To sannan yana daga cikin mu'ashara bil ma'ruf, ka kyautata, ka girmama, ka mutunta ƴan uwanta da iyayenta da iyalanta. Ka ji cewa ƴan uwanta ƴan uwanka ne, iyayenta iyayenka ne, ƙanninta ƙanninka ne, yayyinka yayyinta yayyinka ne. Ka ji cewa kana da alaƙa da ƴan uwanta. Kada ka ɗauka cewa ai tunda ita kake so a dangin, tunda ka aure ta to ai shi ke. A'a, ka rinka ai tana da ƴan uwa. Ka rinka jin yadda kake fatan a so ƴan uwanka, a kyautata wa ƴan uwanka, to ka so nata, ka kyautata wa nata. Ina fata mun fahimta. Wannan yana daga cikin ma'ana ta al-mu'asharatu bil ma'ruf. Sannan yana daga cikin abin da yake mu'ashara bil ma'ruf da kai namiji ya kamata ka kula da shi game da iyalinka, an yar'aha idan maridat. In matarka ta rashin lafiya, to ka kula da ita. Ka kula da ita ta hanyar ka ba ta lokacinka, ka kula da ita ta hanyar ɗaukar nauyin da ɗawainiyar hidindimu da ke da alaƙa da lafiyarta. Wannan yana daga cikin haƙƙinta a kanka, kuma yana daga cikin kyautata mu'ashara da Allah ya ce wa ashiru da bil ma'ruf. Kuskure ne da wasu suke ganin cewa a sa'ad da matarka ya zan ba ta da lafiya sai ka ɗauke ta ka kai ta gidan iyayenta. Wannan kuskure ne. Ko shakka babu, fatawar wannan fatawar fatawa ce wacce take ba ta dace da daidai ba. Yadda sa'ad da take da lafiya kake cin moriyarta ta fuskar hidimar gida da ɗawainiya da 'ya'yanka da girki da shara da wanke-wanke da wanki, to haka in ba ta da lafiya wajibi ne ka kula da ita. Ina fata mun fahimta. To sannan yana daga cikin abin da ke ƙara tabbatar da mu'ashara bil ma'ruf a tsakanin kai da iyalinka, kai da matarka ko matanka, shi ne kai haƙuri da ita, kai haƙuri da ita. Don dama ai mata ɗan haƙuri, ko ba haka ba ne? Ko aure aka yi ana taya kamar na sai a ce wani to a yi ta haƙuri, ma'ana sai ka ga kalmomi na haƙuri to sun fi a cikin taya kamar na da ake ta aure. To kai haƙuri da iyalinka, shi ne an yasbira alaiha wa ya'fu anha. Sannan ka riƙa yi mata afuwa, wato ka riƙa yafe mata in ta maka laifi. Wa yura'i ma fiha min janib al-usul al-fitri. Sannan ka riƙa lura ai mace tana da gazawa ta fuskar hankali. A haka Allah madaukakin sarki ya halicce su, kamar yadda annabi ya faɗi, hunna naqisatu aqlin wa din. To duk sa'ad da za ta yi maka laifi ka riƙa tuna wannan. Ina fata mun fahimta. Kaga ba za ka bi mata ba ke. Ina fata an gane. To sa'ad nan na tara, an yastashiraha wa yahtarima ra'ayaha. Yana daga cikin abin da ke kyautata alaƙar zamantakewa tsakanin da kai da matarka, ka riƙa neman shawararta, sannan in ta baka shawara ka riƙa girmama ra'ayinta da tunaninta. Yana daga cikin abin da ya ƙara kyautata, ya ƙara tabbatar da danƙon zumuncin soyayya da ji a rai tsakanin kai da matarka ko matarka, shi ne ka Musamman abin da yake da alaƙa da su, ko abin da yake da alaƙa da 'ya'yansu, wato 'ya'yan ku kenan, ko abin da ke da alaƙa da gudanar da gida. Ina fata mun fahimta. Ka nemi shawarar ta wacce ya kike gani, ya ya dace. Kuskure ne da wasu suke ganin ba a neman shawarar mata. A kuskure ne wannan, muguwar ɗabi'a ce, mugun hali ne. Kuma an gina wannan ɗabi'a ne akan wasu hadisai na ƙarya da aka ce wai annabi ya ce shawaruhunna wa khalifuhunna, wai ku yi shawara da mata, amma in suka ba ku shawara sai ku saba musu. Kada ku ki neman shawararsu, ku nema, amma idan suka ba ku shawara suka ce fari, to sai ku ce baki ne. Suka ce hagu, sai ku dama. Suka ce gabas, sai ku yi yamma. Kaga ko mun kai yamma, ai ba za ka ci sa'a ko yawa. Kuskure ne wannan, hadisi ne na ƙarya, hadisi ne da hadisi da ake cewa wai annabi ya ce ta'atul mar'ati nadamatu, wai yi wa mace da'a, in ka biye wa mace, mace ta baka shawara, ka ɗauki shawarar ka yi aiki da ita, wai sai ka yi nadama. Wannan hadisin ƙarya ne. Ko shakka babu ana neman shawarar mace, ana neman shawarar mata. A umratul qada, a sa'ad da annabi ya umratul qada, a sa'ad da aka hana annabi shiga Makka don yin aikin haji sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce da sahabban shi, ku yanka dabbobinku na hadaya a nan, ku yi aski, mu koma garin Madina. Sahabbai sai abin yi musu nauyi, suka ga tsakaninsu da Makka ai tazara ce kankanwa, ba nisa, sannan sun daɗe ba su yi Makka sun yi aikin hajji ba, zuciyarsu tana makale, suna kwaɗayin su shiga Makka, ga ta suna hange, sannan kuma gashi annabi ya ce musu la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Annabi ya yi musu albishir cewa za su shiga cikin wato Makka, za su tafi su yi aikin hajji, za su yi tawafi, za su yi aski, wasu su yi saisaye cikin aminci ba tare da tsoro ba. Annabi ya faɗa musu haka. Ga Maka suna hangenta, suna ganin ya kamata a ɗan ƙarasa. Annabi ya ce su yi aski, su yi yanka. Suka ce, ya manzon Allah, ga fata muna hangenta, mu shiga mana. Annabi sai ya shigo ɗakin matar shi, wata daga cikin matan shi, Sauda, ya ce da ita, na ce su yi aski, su yi yanka, sun ƙi. Yana nufin sahabban shi. Sauda ta ce, ai ba za su yi ba. Da ka je ka yi aski, rabu da su, je ka yanka yanka, duk wanda ya ga kayi to shi ma zai yi. Nan take annabi ya je mika kai, an fara mishi aski, sai wasu suka gani. Waɗanda sai suka tsaya suka ce, to in an gama annabi to sai mu. Shi kenan sai aka hau layi. Gaba ɗaya sai aka zo aka aiwatar da umarnin da annabi ya ce a yi, wanda aka raba ko ba a yi ba. Shawarar wa annabi ya ɗauka? Shawarar mace. Sannan mun karanta a suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ya ce, fa in arada fisalan an taradin minhuma, sai ce wa tashawuri. Idan ku kun so yaye ɗanku, wato kai uba da ita uwa, ku biyu ke shi, arada fisalan, wato ku biyu kun nufaci ku yaye ɗan, wato a yaye ɗan daga shan nono, an taradin, a bisa yarda da ke tsakanin kai da ita, ta yarda ka yarda, wata shawurin, da shawarar da kai da ita kuka yi. Sai ce fala junaha alaihima. Yanzu kaga wannan yana nuni akan ana neman shawarar mace ko ba a neman shawarar ta? Ana neman shawarar mace. Ina fata mun fahimta. Shine yana daga cikin kyautata mu'ashara bil ma'ruf an yastashiraha wa yahtarima ra'yaha. Sannan yana daga cikin kyautata zamantakewa tsakanin kai da iyalinka an yaghudda tarfa an ba'd masawiha. Idan kana rantse ido daga wasu daga cikin kurakuran.
Bishar, matuƙar wannan laifi ba rusa wata ƙa'ida ce, doka ta daga cikin dokoki na shari'a ba. Ma'ana ba duk laifi ne za ka saka ido, wance kaza, wance kaza, ba a aje buta daidai ba, kulu ba a sa shi a daidai ba, takalma wannan ya kalli ba, ma'ana komai sai ka yi magana. Mun fahimta da kyau jama'a? Ma'ana wasu kurakurai waɗanda za su zama tabbas kuskure ne, to sai ka kau da kai. Ta yiwu akwai dalilin da ya sa ce wannan kuskuren. Wataƙila a da kai da ita ba ta yi, ma'ana ba ta ma wannan kuskuren: lattin girki, kin wanki, lattin shara, wanke-wanke, wanke kayan yara. A da wataƙila ba ta yi saboda daga kai ne sai ita. Amma yanzu 'ya'yanku biyar, 'ya'yanku shida, 'ya'yanku bakwai, to akwai abin da kai da kanka sai ka riƙa yin haƙuri a kai. An yi lattin girki, shi kenan, sai ka fita ka je ka siyo abinci, sai ku ci tare. Ina fata mun fahimta. Don da ba ta yi, yanzu me yasa take? ‘Ya'ya da suka yi mata yawa, hidindimu ne suka yi mata yawa, sai ka yi haƙuri da ita, sai ka kau da kai daga wasu laifukkanta. To amma kuma sai kai ma ka yi tunani, ita ma ta yi tunani, to yanzu tana da buƙatar mataimakiya, kuma kai ma kana da buƙatar wadda za ta ciki wani gurbi, gurbin da ita ba ta iya ciki ma, ko ba haka ba? Ka yi haƙuri da ita a can, ita ma sai ta yi haƙuri. In ka ga wata sai ka ƙaro ka aure ta. Ina fata mun fahimta. Eh, ƙwarai da gaske, wani haka abin yake, haka abin yake jama'a. Ka yi haƙuri in ba ta sama ruwan wanka ba, ba kullum ba, ka yi haƙuri. Girki ba a yi wuri ba, ka yi haƙuri. Da tana ma wanki, yanzu ba ta yi, ka yi haƙuri. To amma kana da buƙatar yanzu hidindimun nan sun mata yawa, ga nata, ga na 'ya'ya, ga naka. To yanzu kaga naka sai ka ɗauke mata, nata da 'ya'yanta ta ci gaba da yi, naka ba sai ka nemo wata da za ta ɗora ta ci gaba da yi maka. Ina fata mun fahimta. Sai ka ga lissafin ya fita a daidai. Ka yi haƙuri da ita, ba ka yi ƙorafi a kan waɗannan ɗabi'u nata ba, sannan ita sai ta yi haƙuri a samu wata abokiyar zama. Kar ka ce mataimakiya. Dan aka yi kuskure wasu daga cikin mazaje sai ce a ai zai ɗauko wata, zai auro wata ta taimaki da wanki da shara da wanke-wanke. Na kaza sai ta har ta yadda ta haƙura, ta yadda yi auren. Da ya je ya yi aure, sai ya auro wacce ba ta iya komi na gidan miji, komi ka ji, komi ba ta iya ba, koko ba ta iya damawa ba, indomi ba ta iya ba. In ke maka ɗan waken ƙyar za ka iya cin ƙwaya uku. Kayan da ba ta iya kula da su ba, ta iya duk, ba ta iya komi ba, ba a koya mata girki ba, ba ta sanya ake magana da miji ba, ba ta san kaza ba, ba ta san komi ba. Dan haka shi da kanshi da yau auren sai dai zo na yi takumi ya shiru, sai dai fita ya je ya siyo indomi a waje gurin mai shayi a ranar girkinta. Don haka ita matar shi ta farko ta ce, wane taimakon da kace kenan, wane kaza da kace kenan, wane kaza da kace kenan. Kuskure ne ka ce za ka auro wata za ta taimaki a ita, za ta taimake ka akan hidindimunka da matarka ba ta iya yi maka. Ku kiyaye da kyau, haka abin ya kamata, haka ya kamata. Kada idan ta yarda da kai ka yi aure, ka cika baki akan abin da bayan aure baka da iko, baka da mallakar shi. Za ta ga ka ci amanarta, za ta ga ka cuce ta. Na san mata suna jina, za su tabbatar da haka. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. Don haka yana daga cikin kyautata mu'ashara tsakanin mace, kai da iyalinka ka kyautata mu'ashara da su, an yaghudda tarfa an ba'di masawiha ma lam yakun ikhlalun bishar. Ka kau da kai daga wasu daga cikin kurakurai ko gazawarta, matuƙar ba shari'a ta taɓa ba, wata doka ta karya ba. Ba ta yi girki ba sai ka yi haƙuri, ba ta yi kaza ba sai ka daure. Amma ba ta yi sallah ba da gangan, a'a ba ta yi azumi ba, a'a ba ta yi kaza ba, a'a tana ashar, to a nan gudun ba a ce to ka yi haƙuri ba.
Dan wani namijin in ka ji muryar shi na ɗagawa da matar shi, to an yi an makara ba a girki da wuri ba. A bace mishi shushe na a takalmin shi ba, gashi zai fita wurin aiki. A bata kula da kaza ba. Amma ba ta yi sallah ba, ruwan shi. Tana ashar, ba ruwan shi. Ɗabi'unta sun lalace, ba ruwan shi. Tana kulla alaƙa da wasu mata waɗanda ba su da tarbiyya, ba ruwan shi. Shi dai ya ga girki, shi dai ya ga an wanke mishi kaya an goge, shi dai ya zo da daddare ya kusance ta ya ji gamsuwa ta ɗa namiji a wurin mace. Shi kenan tsakanin shi da ita. Wannan kuskure ne jama'a, wannan kuskure ne. Matuƙar ta taka wata doka, ta taɓa wata ƙa'ida ta Allah, to kai mata nasiha. Dan ma ba faɗa aka ce kai mata ba, kai mata nasiha. Ka nuna mata, ka gyara mata. In ta kuma yi mata nasiha, in ta kuma haka za ka yi. In abin ya ci tara, to sai ka ɗauki mataki. Ai tana da iyaye, tana da waliyai, sai ka sanar da su, su su yi mata nasiha. In kana da wasu abokai da kasan tana jin maganar su, ka kira su su yi mata nasiha. Don kai manufarka a samu daidaito, a samu gyara. Ina fata mun fahimta. To sannan yana daga cikin abin da ke kyautata mu'ashara tsakaninka kai da matarka ko matanka, Allah yu'dhiha bi darbiha fi wajhiha aw takbihiha. Kada ka cutar da matarka ta hanyar bugunta, dukanta a fuska, ko kuma muzanta ta da kyarita ko hantararta ko muzanta iyayenta ko danginta ko ‘yan uwanta. Yana daga cikin haƙoƙinta. Haka Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Muslim. Annabi ya ce: wala tadribil wajha wala tuqabbih. In ta yi laifin da ta kai a dake ta, in ka tashi kada ka daki fuskarta. Sannan dukan ghairu mubarrihin, duka ba na karya kashi ko targaɗe ba, duka ba na yadda jini daga jikinta ba. Sannan dukan, Annabi ya ce kada ka daki fuska. Mari haramun ne jama'a, ba daidai ba ne mutlaqan. Mafi muni shine marin iyalanka, ba daidai ba ne. Sannan Annabi ya ce wala tuqabbih, kada ka muzanta ta. Ke dube ki baka, dube ki kafa ki da kusu, ke dube ki kaza, ke dube ki kaza, iyayenki kaza, mahaifinki kaza, mahaifiyarki kaza, ƴan uwanki kaza, ko danginku kaza, ko ƙabilarku kaza. Wannan duk yana daga cikin takbiha. Kai miji bai halatta kai ba, ka nisanci haka. Wannan nisantar da za ka yi shi ne zai ƙara kyautata mu'ashara a tsakanin kai da iyalinka, mu'asharatan bil ma'ruf. To sannan yana daga cikin abin da ke ƙara kyautata mu'ashara bil ma'ruf, wato abin da ke kyautata husnul ishra tsakanin kai da matarka, an yu'iffaha, ka iya ƙosar da buƙatar ta na sha'awar ɗa namiji. Fa yulabbi raghbataha al-fitriyyah al-jinsiyya. Don haka duk sa'ad da mace ta buƙatu ya zuwa ga ɗa namiji, ta buƙace ka a matsayinka na mijinta ka sadu ita, ka ƙosar da sha'awar, to ka amsa mata, kai ƙoƙarin gamsar da sha'awarta, li yuqassira tarafaha 'anil haram, don ka runtse idanun iyalinka daga wato saka rai ko kuma kallon abin da yake haram. Amma lallai ne ka yi ƙoƙari wurin abin da ya shafi al'ishratu zawjiyya, wato zamantakewar aure tsakaninka da matarka ta fuskar saduwa. Ka yi ƙoƙari ka iya ƙosar da iyalinka ta fuskar sha'awa, ka yi ƙoƙari ka iya gamsar da su. Al-Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin tafsirin wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf a cikin Suratul Baqara wanda muka karanta, al-Imam al-Qurtubi ya ce wajibi ne ga namiji ya iya ƙosar da iyalin shi ta fuskar sha'awa. Don haka idan namiji sha'awar shi sha'awa ce ga ɗaya mace ƙwaya ɗaya, bai halatta yi aure na biyu ba, don ba zai iya ƙosar da sha'awarsu da ɗa namiji ba. Idan sha'awar shi ta mata biyu ne, bai halatta yi ta uku ba. In sha'awar shi ta mata uku ne, bai halatta yi mace ta Don yanzu in ya auro wacce bai iya gamsar da ita ta fuskar sha'awar ɗa namiji, to yanzu zai saka ta cikin matsala. Daga zai zama ranta na nan yana neman wani namiji ne zai iya kosar da ita, ya gamsar da ita ta fuskar sha'awa. Ina fata mun fahimta. Al-Imam al-Qurtubi a can ya ce idan namiji bai iya kosar da iyalin shi ta fuskar sha'awa, sai ce babu laifi, ya iya neman magani ko magunguna da zai dan ƙara mashi kwari ya iya kosar da iyalin shi ta fuskar sha'awa. Ina fata mun fahimta. Madadin ka tafi rabi da rabi, ta tafi cikin kunci da ɓacin rai, ta tafi tana neman wani, to kai ka nemi magani da za ka iya kosar da ita ta fuskar sha'awa. Ina fata mun fahimta. Ka nemi magani da ba zai cutar da kai ko ya cutar da ita ba. Ina fata mun fahimta. Wannan duka yana daga cikin ma'anar al-mu'asharatu bil ma'ruf, an yu'iffaha fa yulabbi raghbataha al-fitriyya li yuqassira tarfaha 'an al-haram. To sannan yana daga cikin kyautata mu'ashara bil ma'ruf an yasunaha, ya kange ta, wa yahfazaha, sannan ya bata tsaro, ya bata kariya, ya kula da ita, ya yi tattalinta, wa ya ja'alaha tashkuru bil amani ma'ahu, ya sanya matar shi ta riƙa cewa kasantuwarta tare da shi tana cikin aminci da natsuwa, wato ta ji cewa mijinta to wannan ya gamsar da ita, she is contented, ta gamsu da mijinta, ta riƙa jin zai iya tsare mata mutuncinta, yana iya kula da ita, yana kula da tunaninta da tarbiyyarta da rayuwarta da cinta da shanta da tufafinta da lafiyarta da komi nata, ya sanya mata jin cewa to ita ɗin da mijin nan nata to shi ne komi nata na rayuwa. Ina fata mun fahimta. Wannan yana daga cikin aikin da yake akan maza game da umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kaga wannan umarni ne, kowane mutum ya daidai da gwargwadon yadda zai iya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, lallai ku yi mu'ashara da su, ku yi zamantakewar aure da su bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace a bisa shari'a. Allah ya ce fa in karihtumuhun, to idan ma dai har ku maza kun ki su mata, wato kun kyamace su ko kun ki su ko ya zan ba ku son su, malamai suka ce lidamamatin aw su'u khuluqin, saboda wata halittar su ko kuma saboda munin dabi'u da munin hali. Kana kin matarka saboda ɗayan dalilai guda biyu ko kuma duka. Kana kinta saboda a tunaninka kyakkyawa ce, a tunaninka fara ce, ashe hoda ta shafa ke maka ta nisanci, ta maka ba kuɗi haka ta maka yaudara. Sai da aka yi aure sai kaga a ce ashe baka ce. Kaga yanzu fa in ka rihitu, yanzu in ka ƙi su, in kun ƙi su, yanzu kaga ƙin ya faru ne ta fuskar halittar su, ko a ce gurguwa ce baka sani ba, ko kuma tana da irin wadan hannun naka baka sani ba, ka je ta yi kullum a cikin hijabi da gurgun niƙabi, ko ƙwayar idan da baka gani, ashe idan ta ɗaya akwai matsala, ashe yatsunta akwai matsala, ashe tana da matsala a gaɓoɓinta, ashe tana da wani aibi, sai bayan an yi aure sai ka gani. An fahimta jama'a? Kaga aibi da ke komawa zuwa ga halittarta, ko kuma aibin da ke komawa zuwa ga ɗabi'arta. Kai kana tunanin a kai da'iya ne, kai mai da'awa ne, a kai ɗalibin ilimi ne, kana hangen cewa nan gaba za ka zama babban malami. Don haka sai ka ga wata ustaziya ta iya tilawar Alƙur'ani, ta haddace izu 40, ta iya kaza, ta iya kaza. A tsammanin ka in ka aure ta za ta taimake ka akan manufarka, ko ba haka ba? Daga baya da ka aure sai ka ga ashe duniya ce. Ka kawai ita kai ne kake ɗalibin ilimi, kai ne da ruwanka da littattafanka, ita ba ita ka kawo musu kaji kawai, ka kawo musu kaya, ka kawo musu kaza, ka kawo musu kaza. Addini ma bai dame ta ba, bata damu da taimake ka akan manufarka ba.
Kaga yanzu kenan kayi tsammanin ai ustaziya ce, kayi tsammanin ai mai addini ce, in ka aure ta za ta taimake ka akan manufarka. Da ka aure ta sai kaga aka san haka ta fuskar halayyarta, kaga su khuluqin din kenan. Ko kuma a'a, tana da faɗin rai, tana da girman kai, ashe son ka da take jira take ka aure ta ke mulki a kanka. Ina fata mun fahimta. Ta riƙa umurtar ka, bar kaza, yi kaza, ta ne tana daka ma tsawa. Ina fata mun fahimta. Kaga fa in karihtumuhun, idan har ku maza kun ki su matan saboda ɗabi'arsu, saboda halittarsu, Allah sai ya ce to ku yi haƙuri. Shi ne ma'anan wato jawabu sharti. Fa in karihtumuhun, in kun ƙi su to ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da su. Ina fata an fahimta. In ka ƙi ta ta fuskar ba ta da kyau, mummuna ce, ba kai tsammanin za ka ganta a yadda ka ganta ba. An fahimta. To so da dama za ka ga ta wani gefe kuma tana da wasu ɗabi'u na ƙwarai, tana da wasu halaye, ba kyakkyawa ba ce amma tana da haƙuri, tana da ƙarfin jiki da lafiyayyen gaɓoɓi, tana iya taimaka hidima kaza, taimaka wanki, taimaka guga, taimaka kaza, taimaka iyayenka, taimaka ƴan uwanka. Amma dan ka dube ta mummuna ce, kaga sai kai haƙuri, sai ka karkata zuwa ga ɗabi'un can waɗanda su ne za su kyautata, su saka haske a idonka game da wato halittarta. Wataƙila ta yi kyakkyawa ce, amma ba ta da kyawawan halaye. To kyawunta sai sa kai haƙuri da ita. Ina fata mun fahimta. Haƙuri da ita, ina fata an gane. Allah ya ce fa in karihtumuhun, idan har kuka ki su matan, kuka ki su, kuka kyamace su, fa asa an takrahuhun, fa asa an takrahu shay'an. Allah ya ce so da dama don kuwa kuna iya, ku maza ku ki wani abu, wato kukan iya kin wani abu ku kyamace shi, sai ya zama wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah sai ya sanya alkhairi mai yawa a cikin wannan abu. Sai ya zama kana kinta ta fuskar halittarta, amma sai ya zama ta wata fuska daban tana da alkhairi masu ɗimbin yawa. Kana kinta ta fuskar halayyarta, ba ta iya magana ba, ba ta iya kaza ba, ba ta iya kaza ba, amma kyakkyawa ce ta fuskar halitta, amma ta fuskar ɗabi'a ba ta da hali. To kaga Allah sai ya ce kai haƙuri da ita, don su da dama kukan iya kuki abu sai ya san Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin shi. Malamai suka ce ma'anar wannan gabar fa in karihtumuhun, idan har ku maza ya zan kuka kyamaci su matan, to ku yi haƙuri, fa asa an takrahu shay'an. Yuto su ai haƙurin da kuka yi yakan iya yiwuwa ya zama an yakuna sabrukum, haƙurin da za ku yi da su ku ci gaba da zama da su, ma'a imsakikum lahun, tare da riƙe su da za ku ci gaba da yi, wa karahatihin, da kyamar da kuke, kuna kyamar su amma kun yi haƙuri kun riƙe su, hakan sai ya zama a cikin shi akwai khairun kathirun, alkhairi mai yawa wanda yake lakum zai dawo ya zuwa gare ku fi duniya wal akhirah. Mana kukan iya kusa alkhairi mai yawa a nan duniya har a lahira sakamakon riƙe su da kai. Abdullahi dan Abbas, Allah ya gafarta mishi ya kara mishi yarda, ya ce huwa an ya'tifa alaiha, shi ne namiji ya yi haƙuri da matar shi, ya haƙuri da ita, ya ci gaba da ita, ya ci gaba da kyautata mata da yi mata hidima, shi ne an ya'tifa alaiha. Tare da ga wani abu yana gani tattare da ita bai so, amma sai ya haƙuri da ita. Fa yurzaqu minha waladan, sai zan Allah ya azurta shi da ɗa ta wannan matar. Wa yakunu fi dhalika alwalad khairun kathir, sai zan ta sanadin wannan ɗa da ita matar za ta haifa mishi, sai zan akwai alkhairi mai yawa da za su samu. Ɗan ya zama mutum kirki, ɗan ya samu tarbiyya, ɗan ya zama abin alfahari ga al'umma, ɗan ya zama mai amfani ga al'umma. Kaga haƙurin da kai sai ya zama ɗan da haƙurin da kai da ita kun samu ɗa, ɗan ya zama alkhairi mai dimbin yawa, alkhairi gare ka gare ta, alkhairi ga al'umma, alkhairi gare ku duniya da lahira. Ina fata mun fahimta. Da Haka Allah ya ce fa in karihtumuhun fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga sahabi Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda. قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، النبي صلى الله عليه وآله وسلم ياتي: لا يفرق مؤمن مؤمنة، kada wani mumini ya ki wata mumina, kada wani mumini ya ki wata mumina. Kaga ki a nan ki da zai kai ga rabuwa, ki na karke, ki a mataki na karke da zai kai ga rabuwa. Kada wani mumini ya ki wata mumina. Annabi ya ce in sakhita minha khuluqan, idan har mumini ya kyamaci wasu dabi'u game da mace, ta ne maka kaza ba ka so, tana yin kaza ba ka so, tana kaza ba ka so. Sai annabi ya ce in har ka kyamaci wasu dabi'u game da ita, radiya minha akhar, to ai tana da wasu dabi'u kuma kyawawa na ƙwarai, tana da wasu halaye na alkhairi. A sa'ad da ta yi maka munana, to sai ka riƙa tuna alheranta. Ina fata mun fahimta. Ba ta yi girki ba, to sai ka tuna ai ƴaƴanka ta tsaya ta yi wa wanka, ta yi wa kaza, ta yi wa kaza. Ba ta yi kaza ba, sai ka tuna to ai da ta yi maka kaza. Ba ta yi kaza ba, sai ka riƙa tuna to ai ta taimake ka. A'a, ta maka laifi, sai ka tuna to ai ta baka bashi sa'ad da jarin ka yi kasa. Kaga radiya minha akhir kenan. Minha khuluqan aw Ahmad radiya minha akhar, ai tana da wasu alheri. Ina fata mun fahimta. Kaga wannan aya tana kwadaitar da muminai su riƙe aurensu. Ina fata mun fahimta. Sai in matsala ta kai matsala, an rasa yadda za a yi, an turo hakaman min ahlika wa hakaman min ahliha, an zauna, an tashi, an tattauna, an yi sulhu, sulhu ya ƙi cinyewa. To a wannan halin sai a rabu, don kada kuma a ce to dole sai an yi ta zama a haka, don wani hawan jini zai iya kama shi, zuciyar shi ta buga ya mutu, ko kuma ya gudu da asuba ya fasa asuba wani munzarina zakara ba shi sa'a ya gudu ya bar garin, ai shekara da shekaru a rasa inda yake. A musulunci sai tabbatar da maslaha, wato rabuwar aure maslaha ce, amma gabanin arhun an bi mataki kaza, an bi kaza, an bi kaza, an bi kaza, ba da gaggawa ba. Ina fata mun fahimta. Wani ya kai karar matar shi gurin mahaifin shi, tana mun kaza, tana mun kaza, tana mun kaza. Uban ya ce ka tafi kai haƙuri. Ya ce baba har da kaza bai ce ka je kai haƙuri, har da kaza ce ka tafi kai haƙuri. Na ce baba da kaza bai ce na ce ka tafi kai haƙuri. Ya ce to mamar ka ma tana mun har da kaza, da kaza, da kaza, da kaza. Da ban yi haƙuri da ita ba da ba a haife ka ba. Da ka tafi ka je kai haƙuri. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. A aya ta 20 Allah sai ya yi muwasalar hukunci game da zamantakewar aure tsakanin mace da namiji. Ma'ana a sa'ad da namiji ya ji cewa wannan matar da yake tare da ita ya gaji da ita, bai son ta, in ya ci gaba da riƙe ta zai kuntata mata. Allah kuma ya ce kada ku kuntata musu, kada ku cutar da su, kada ku hana su haƙoƙinsu. Shi kuma ya tabbatar in ya ci gaba da zama da ita to ba zai kula da haƙƙinta ba, zai cutar da ita, zai kuntata ta, zai matse ta, ya danne ta. To madadin ya haka ya zai yi? Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه
Ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan ku maza kuka yi nufin musanya wata mace ku auro ta a madadin wata mace, shi istibdala zawjin makana zawjin. Ma'ana matar ta gida sai kai nufin ƙara aure, sai kaga kuma kai ba za ka iya riƙe su gaba ɗaya ba, kuma sai ya zan ita wannan mata ta gida, wato matarka ta farko, sai ya zan kaga ba za ka iya zama da ita ba, ba za ka kula da haƙoƙinta ba. Don haka sai ka nufi ka auro wata ka saki wancan. Ina fata mun fahimta. Istibdala zaujin makana zaujin. Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, kuma kuma idan kuka yi nufin, shine aradtum din daga al-iradatu, shine nufi. Idan kuka yi nufin istibdala zawjin, musanya wata mace a auro ta a aje ta makana zaujin a madadin wata. Ina fata mun fahimta. Wa ataytum ihdahunna qintaran, kuma sai ya zama mai wannan mace kuke so ku kun ba ta dukiya mai yawa a sa'ad da za ku aure ta a matsayin sadaki. An fahimta ta? Ihdahunna a nan malamai suka ce kaga in ma dai ita da za a aura a musanya ta da wacce za a musanya ta ita, in ma dai wacce ya zan za a saka, wacce za a musanya ta da wata da za a aure, shi ne ihdahunna ɗin, ɗayan su biyu. Amma malamai sai suka ce abin da ake nufi da ihdahunna al'ula duna thaniya, wato ta farkon ke wacce zamantakewar ku kake ganin akwai matsala in kuka ci gaba, a kake ganin za ka tauye mata haƙƙi, kake ganin ba za ka yi mata adalci ba. Allah Maɗaukakin sarki sai ce in ka so ka sake ta ka auro wata a madadinta, sai ya zan wa ataitum ihdahunna qintaran, alhalin ku nan a sa'ad da za ku aure su, ma'ana sa'ad da za ka aure ita wannan matar da za ka rabu da ita, a sa'ad da za ka aure ta ka ba ta dukiya mai yawa a matsayin sadaki, shi ne qintar. Suka ce shi ne almalul kathir, wato dukiya mai yawa. A sa'ad da za ka aure ta ka ba ta sadaki mai yawa, ka ba ta dukiya mai yawa a matsayin sadaki. To a sa'ad da ka so ka rabu da ita a yanzu, Allah sai ya umarce ka, ya ja kunnen ka, ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku karɓi komi a hannunsu na abin da kuka ba su a matsayin sadaki. Ina fata mun fahimta. Ma'ana sai dai ka sake ta haka nan, ba sai ta kawo sadakin da ka bata ta mayar maka. Ina fata kun fahimta. Allah ya ce a ta'khudhunahu buhtanan, yanzu nan za ku karɓi sadakin da kuka ba su kuna masu zalunci, shi ne buhtanan ay zulman, kuna masu zaluntar su, wa ithman mubina, kuma za ku karɓi sadakin da kuka ba su a matsayin laifi, zunubi wanda yake mabayyani. Ma'ana yin haka laifi ne bayyananne, kuma yin haka zalunci. Ina fata mun fahimta. Ma'anar wannan ayar ita ce, a sa'ad da namiji ya so ya rabu da matar shi ya auro wata a madadin matar shi ta farko, ya so ya rabu da ta farkon, shine aradar rajul firaqa zawjati, mutum ne ya nufi ya rabu da matar shi, wastibdala zawjati ukhra makanaha, ya so ya sauya wata mace ya auro wata ya maye gurbin ta gida, shine aradtu istibdala zawjin makana zawjati. Wa ataitum ihdahunna qintaran, sai ya zan ka kashe dukiya mai yawa, ka ba da sadaki mai yawa a sa'ad da zaka aure ta. Kaga sadaki mai yawa mu a nan ka yi 200,000, 500,000, miliyan 1. Kaga wannan ai sadaki ne mai yawa, ko ba haka ba? Ko kuma a'a, zinare aka ce ka bayar a matsayin sadaki, irin yadda ake a wasu garuruka a yankin ƙasar Hausa. Ina fata an gane. Sai ka ba dukiya mai yawa a matsayin sadaki da za ka aure ta. To a yanzu a sa'ad da ka so ka sake ta ka auro wata, fala ya khudan mimma kana asdaqaha, kai kada ka karɓi dukiyar da ka bata Suka ce walau ka qad asdaqaha malan kathiran, ko da sadakin da ka ba ta dukiya ce mai yawa. A sa'ad da ka so aurenta ka ga sadakin 500,000, to yanzu in za ka sake ta sai dai ka sake ta haka. Kada ka yi nazarin to yanzu 500,000 ɗina ta tafi a haka, a bar a kuntata mata sai ta ji wahala ta kawo ta bayar. Allah Maɗaukakin sarki ce kada ku yi haka, kada ku yi haka. A can baya da aka ce ka yi cewa illa an ya ce ba shi mutunta, amma yanzu haka a zaune lafiya ba ta yi ka wata cutar da kai wata zaki iyayen ka wata zo da basha wata zina wata kaza ba. Allah Maɗaukakin sarki ce fala ta'khudhu ko fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku karɓi wani abu na abin da kuka ba su a matsayin sadaki komin yawan shi. Malamai suka ce komin kankantar shi, bai halatta ka karɓi sadakin da ka bata gaba ɗaya ba, bai halatta ka karɓi wani ɓangare na sadakin ba komin kankantar shi. Shi dilalar fala ta'khudhu minhu shay'a, dan shay'an kira ne a siyaq na annahi, fata'um kullu shay'in qalil kana aw kathir. Ina fata mun fahimta. Kaga fala ta'khudhu minhu shay'a an hana dalla ɗin nan nahiyatun jazimatun lil fi'l al mudari, shi yasa fi'l al mudari ne ta'khudhu waqa'a majzumun ba'da. Ina fata mun fahimta. Don haka sai ya zan shay'an nakiratun fi siyaqin nahyi fata'um. Don haka sai ya zan kaɗan ko mai yawa, kada ka karɓi dukiyar da ka bata a matsayin sadaki a sa'ad da za ka aure ta. Sannan kada ka karɓi wani ɓangare na dukiya. Ka mata sadaki 100,000, ka ce to yanzu ko 10,000 ne ba, a bai halatta ba, ba 10,000 ba. A matsayin buhutanan, wato a matsayin zalunci, wa ithman mubina, za ku karɓa a matsayin laifi, laifi wanda yake bayyana ne. In kai haka kayi laifi. Allah sai ce wa kaifa ta'khudhunahu, ta yaya za a ku karɓi abin da kuka ba su kuka aure su a matsayin sadaki? Wato tambaya ce ba tambayar da ake jiran a ba da amsa ba, tambaya ce da ke cike da ban mamaki, tambaya ce ta musu da inkari. Don me, da wani haƙƙi, ta yaya? Shi ne ma'anar wa kaifa ta'khuduna, ta yaya za a yi ku karɓi sadakin da kuka ba su a sa'ad da za ku sake su? Wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, alhalin sashen ku ya keɓe da sashi da saduwa, wato sashen ku ya keɓance da sashi, wato kai ya keɓance da ita, kun keɓe daga kai sai ita a ɗaki guda, ko kun shiga ɗaki kun kulle, ko kuma a'a ka kaɗaice da ita a wurin kwanciya, ko da baka sadu da ita ba, in ji wasu daga cikin malamai. Amma wasu malamai sai suka ce wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, sashen ya keɓe da sashi da saduwa. Suka ce al-ifdha shine mujama'atun nisa, al-ifdha al-jima' haka aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, haka daga Mujahid ibn Jabr, cewa ta yaya za a yi ku karɓi sadakin da kuka ba su a sa'ad da za ku sake su? Wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, alhalin sashi ya keɓe da sashi da saduwa, wato kai ka sadu da ita, ka kusance ta kusanta ta aure, don me za ka karɓi sadakin da ka bata? Ai ka cinye sadakin ka, saduwar da kai da ita ka cinye sadakin ka. Na fata mun fahimta. Da malamai suka ce saduwa tana tafiyar da sadakin da ka bai mace. Don haka yanzu za ka sake ta, yanzu ba maganar saduwa ake ba, 'ya'yanku uku, 'ya'yanku biyar, ma'ana ga output an samu. Yanzu ka ga maganar wa qad ba'dukum ila ba'd ta tabbata a kanka, ka kaɗaice da ita, ka samu da ita, har ma ta haifar maka 'ya'ya. Don me in ka tashi sai ta za ta sai ta ba ka sadakin da ka bata sa'ad da ka aure ta? Ko kun fahimci wajen da Allah ya ce a ta'khudhu buhtanan?
ya ce al-ifdha huwa al-jima'u, shi ne saduwa. Mujahid ya ce mujama'atun nisa. Wannan fassarar ita tafi zama daidai, ita tafi zama daidai. Na fata mun fahimta. Allah ya ce wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Wa akhadna minkum, kuma gashi su mata sun riƙe alƙawari daga gare ku. Akhadna minkum, sun riƙe alƙawari daga gare ku, mithaqan ghalidha, alƙawari wanda yake wato mai ƙarfi, ma'ana alƙawari da ke tsakanin da a sa'ad da za ku aure su kuka karɓa a kansu, don me in kun tashi rabuwa da su za ku ce sai kun karɓe sadakin da kuka ba su alhalin kun sadu da su. Ina fata kun fahimci ma'anar ayar. Dan haka wa kaifa ta'khudhunahu, Allah ya ce ta yaya za a karɓi sadakin da kuka ba su, wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, alhalin sashen ku maza kun keɓe da su matan, kun keɓance su da saduwa, kun kusance su kusanta ta aure, kusantar da ɗa namiji yakan yi waje, wato kun sadu da su saduwa ta farji. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, kuma su matayen suka riƙe alƙawari a hannunku, alƙawari wanda yake mai nauyi, alƙawari wanda yake mai ƙarfi, alƙawari mai girma. Malamai suka ce abin da ake nufi da alƙawari da wato asalin ku maza kuka riƙa na mata, alƙawari mai nauyi, wasu suka ce kalimatun nikah, wato kalmar aure a sa'ad da za ku aure su. Ba ana cewa an baka kace ka karɓa ba, ko kuma waliyinka, wakilinka afuwan, ya nema ka ya ce ina nema ma wani auren wancan a wurin waliyin ta wani, waliyin ta sai ce na ba da auren wanci ga wani ta hannun wakilin shi wani. Ba akwai karɓa da bayarwa ba, wanda wani kalmar ba ita ce allati istahalla biha furujahun, ba wannan kalmar ce ita ya halatta ku sadu da su ba. Ai kalma ce ta ɗaurin aure. Wasu malamai suka ce shi ne mithaqan ghaliza. Wasu suka ce abin da ake nufi da mithaqan ghaliza shine wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi game da mata, wato jan kunne da wasiya da umarni da Allah ya yi wa maza game da mata. A cikin hadithin Muslim, hadithin Jabir bin Abdullah, hadithin da Annabi ya faɗi a hajjatul wada, Annabi yake cewa fastausu bin nisa'i khairan, ya kuza mune muku wasiya, ne muku wasiya da kula da mata, ne muku wasiya ta alkhairi wato game da mata, ku kula da su. A wani lafazi Annabi ya ce fattaqullaha fin nisa, ya kuma tsoron Allah game da mata. Ma'anar tsoron Allah shi kiyaye haƙƙoƙinsu da Allah ya ba su game da kai. Ku ji tsoron Allah game da mata. Fa inna akhadtumuhunna bi amanillah, saboda kuma kun auri mata ne, kun riƙe su ne da amanar Allah. Amanar Allah ta sa aka ɗauka aka ɗaura ku aka ba ku. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, sannan kuka halatta saduwa da su da kalmar Allah. Ma'ana kalmar Allah ita ce ta halatta saduwa tsakanin ku da su. Kun aure su da amanar Allah, kun sadu da su, halal ne ku sadu da su da kalmar Allah. To wannan shi alƙawarin da wato su matan suka a hannun ku, alƙawari wanda yake mai nauyi. Wannan alƙawarin yana hukunta cewa duk sa'ad da namiji aure mace ya tare ta tarewa ta saduwa, ya kusace ta, daga baya sai ya je yana so ya rabu da ita, to bai halatta ya karɓi wani abu na saki mata komin yawan shi, sai dai ya sake ta. Ina fata mun fahimta. Wani shi ma'anar wannan ayar, aya ta 20 da aya ta 21. Malamai suka ce a cikin waɗannan ayoyi biyu fihi tahrimu akhdhi zawji min al-mahri wa qalilan. Wannan ayoyi suna bayyana mana haramcin miji ya karɓi wani abu a hannun.
Wasu malamai sun yi hujja da wannan aya cewa ya halatta, fihi jawazu kathratil muhur. Sun ce waɗannan ayoyi, ko musamman wacce aya ta 20 da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ataytum ihdahunna qintaran, alhalin kun bai wa ɗaya daga cikinsu qintaran. Da me muka fassara qintaran? Almalul kathir, dukiya mai yawa. A matsayin mai kuka ba su? Sadaki da za ku aure su. Sai malamai suka yi hujja da wannan gabar, suka ce yana nuni akan halaccin kasratul muhur, wato sadaki yayi yawa. Tashi auren da yarka, ka sanya mata sadaki 500,000. Ka tashi auren da ita, ka sanya mata sadaki miliyan 1. Wataƙila ka sanya sharɗin har da mota da 500,000 a akawunt misali, ko da gida, ko da kaza. Ina fata an gane. Suka ce ya halatta. Saboda me aka fassara kanfa? Almalul kathir. Haka kuma abin yake har da muka fassara wannan ayar a cikin suratul Ali Imran: wa min ahli kitabi man in ta'amalu bi qintarin yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'amalu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Qintar almalul kathir. Dan haka suka ce wannan ayar dalili ne akan cewa ya halatta sadaki ya zama da yawa. Ya halatta, ba mustahabi ba, ya halatta, haka aka ce. An bayyana jama'a. Wasu malamai sai suka ce a ko da yake ya halatta, ya juzu ma'al karaha. Suka ce ko da yake ya halatta, amma ba haka aka so ba, makaruhi. Dan haka sai suka haɗa hukunci biyu ga abu ɗaya. Sadaki a gefe guda suka ce makaruhi, amma suka ce makaruhi, ma'ana ya halatta yayi yawa amma kuma makaruhi. Sai suka ce abin da ya fi shi ne a karanta sadaki, a sassauta sadaki. Ina fata ba mu fahimta. Wannan shi ne abin da yake zama daidai jama'a. Wani sassauta sadaki shi ne abin da ya fi dacewa sunna, kuma shi ne fi dacewa da manufofi na shari'a musulunci, shi ne maqasid shari'a. Wasu malamai sun yi tafsiri, suka ce in mai hali ne, to ya halatta ya zama sadakin yana da yawa. In ta ba, to sai a sanya mashi sadaki dan kaɗan. Ina fata mun fahimta. Wasu haka suka yi tafsiri. Amma dai a bisa kowane yanayi jama'a, alkhairi dai shi ne ya zan sadaki ko kuma an auri mace ba a wahala ba. Ina fata mun fahimta. Shi yasa an samu a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da mace, sadakin ta shi ne musulunci. An samu a sunna Annabi ya aurar da mace wani sahabi, me sadakinta? Shi ne karanta da ita suratul Baqara da Ali Imran. Wannan yana nuna mana wato a takaita sadaki ko a sauƙaƙa sadaki, musamman don ya zama aure ya yi sauƙi, sai ya zama an karya lamar duk wata ɓarna ke. Mana duk wata ɓarna da alfasha da zinace-zinace sai zama an karya lamarta. Ina fata jama'a mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki sa mu dace. Nan ne ya kamata mu fara jama'a saboda lokaci, sai gobe Allah ya kai mu sai mu tashi aya ta 22, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa illa ma qad salaf innahu kana